Ita dai tsarin siyasa yanzu ko kuma tsarin kundin siyasar mu ta ɗora fitar da ɗan takara a ƙarƙashin jam'iyya ne.
Haka.
Har yanzu ba mu samu abin da ake cewa independent candidate ba. Wato ka dogara da kanka.
Taka tafi sheka.
Taka tafi sheta. Ka har yanzu sai ka bi ta jam'iyya sannan ka fito a matsayin ɗan takara sannan a zaɓe ka.
Jam'iyya haka.
To a wannan wurin a fitar da kai ɗin nan ne shugabanni suke ma mata illa.
To.
Da zaran ta fito sai a ce da Allah ku rabu da macen nan. Ko ba a ɗauko wani an ɗora sun yi takara da ita ta kada shi ba. A cikin inda ake taron nan na sirri za a ce wane za a sa.
A nan an kifar da ita a nan.
Kawai.
To.
Wane za a sa, wane za a sa kuma mummunan siyasa ce. Mummunan siyasa ce. Mummunan siyasa ce. A nan za mu ga lokacin da aka yi zaɓen na ƙarshe ɗin nan. Ai ga abin da ya faru. Gwamna ɗan APC. Amma ya duk wanda ya zo daga majalisar tarayya ya kifar da shi ya sa ɗaya jam'iyyar. Saboda shi yake cewa a yi kuma shi yake cewa a bari.
To.
Inda jam'iyya ce, jam'iyya za ta kada 'ya'yanta? Ba ta kada 'ya'yanta ba. Za ka wannan tsari da aka yi da aka ba jam'iyya dama su za su fitar da 'yan takara. Ka ga wanda yake ɗan mai zaɓe ne a Lere ko a Kaduna ko a Kafanchan ko a Zangon Kataf ba zai iya yin komai a wurin ba don sai ka zama ɗan takarar zai zaɓe ka.
Domin kallon cikakken wannan shirin sai a je tashar mu ta YouTube a sa @MuryarYanciPodcast a haɗe ko kuma a sa muryar daban 'yanci daban podcast daban. Za a ji bayanai dalla-dalla dangane da batun da muka tattauna, kuma za a dinga kawo muku shirye-shirye nagartattu a wannan tasha. A bi mu a yi subscribing da liking. Mun gode.